Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka, wannan tasha tamu da muke ƙoƙarin wayan ma da al'umma na Kaduna da kuma na sauran sassanin Najeriya da duniya kai a kan abin da ya shafa addini. To muna lale da marhaba da ku a kasancewa a wannan tasha mai albarka don faɗakar da al'umma. ‘Yan uwa, wannan tasha yau ta zo da faɗakarwa da tunatarwa da kuma haskakawa, musamman a wannan lokaci ga zaɓe na tunkarowa na 2023, wanda wajibinmu ne mu fito mu yi zaɓe, mu zaɓa wanda muke so ko mu zaɓa ainihin wanda muke tunanin mutumin kirki ne, adali ne, wanda zai kula da damuwan al'umma. Zaɓe kamar yadda yake gabanmu, babban abin da muke buƙata shine mutumin Allah, mutumin mutane wanda mutane suka amfanu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alkhairin mutane mai amfanar da mutane. In dai har zai amfani al'umma, kai ko da ba musulmi ba ne, in dai yana da adalci, to mu zaɓe shi. Ko da wani Kirista ya fito ko Bayahude ya fito, in dai yana da adalci. Kada ka ji na ce ko ba musulmi ba ne, Allah ne cikin adalcinsa a cikin Alƙur'ani yake faɗa, wa min ahlil kitabi man in tamanhum biqintarin yuwaddi ilaika wa minhum man in tamanhum bidinarin la yuwaddi ilaika illa ma dumta alayhi qa'ima. Daga cikin Yahudu da Nasara akwai wanda in ka amince mai da zinari ka bashi amana zai dawo maka da shi. Daga cikinsu akwai wanda kuma a'a, in ka bashi amanan ba zai dawo maka da shi ba, sai dai in kana tare da shi kana bibiyansa, ma dumta alaihi qa'ima. To ko da ba musulmi ba ne ya fito takara, in dai mutumin kirki ne mu zaɓe shi. A wannan gari namu na Kaduna akwai 'yan takara da kowa yake neman wannan kujera ta gwamna, wacce wajibinmu ne mu fito 2023 mu zaɓi mutumin da ya zama mutumin kirki. To muna wayan ma da dukkan mutanen garin Kaduna da kewaye, mu mai da hankalin mu zaɓi mutane na gari, mu zaɓi mutum na ƙwarai irin Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano, wanda ya fito daga Sanga Local Government. Wannan bawan Allah alkhairansa ya bi ya gama Najeriya, ba wai Kaduna ba. Bawan Allah ne mai tausayi, bawan Allah mai taimakon al'umma, gidan marayu yakan taimaka wa marayu, makarantu na addini da makarantu na zamani, asibitoci, babu inda taimako na wannan bawan Allah bai leƙa ba. Maƙabartu, babu taimako inda na wannan bawan Allah bai je ba. Kiwon lafiya, kula da damuwar al'umma, kafa al'umma. Ka san ana buƙatar shugaba ya zama ba ya kafa kanshi da cabinet ɗin shi ba, a'a, ya kafa al'umma. To wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano daga ƙaramar hukumar Sanga shi ne wanda ya cancanta ya zo ya jagorance mu a wannan gari namu na Kaduna, wanda muna fata hakan ya zama alkhairi a gare mu, hakan ya zama alkhairi a gare shi. Mu wajibi mu zama masu biyayya ga shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin haƙƙin shugaba, in dai mutum shugabanku ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, Allah yana cewa wa adi'ullah wa adi'ur rasula, sai ya ce wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku ba manzo Allah biyayya, sannan ku bi shugabanku majibincin lamarinku. Wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano mutum ne na mutane, baya bambance tsakanin musulmai da kiristoci, duka yana kyautata musu, kuma wannan shine adalci irin na addini. Ana maganar siyasa, ko addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba, duk mutumin da yake ƙarƙashinka to ka tabbata ka ba shi haƙƙinsa kuma ka kula da shi. Wannan shine manufa, wannan shine tsari na wannan bawan Allah, Alhaji Abubakar Abdullahi Sanga, wanda baya bambance tsakanin musulmai da kuma kiristoci a ɓangaren siyasa, yakan yi ma kowa adalci. Kuma Allah ya ce wa aqsidu Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci domin Allah na son masu adalci. Muna da tabbaci wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano adali ne. Duk yadda ka kai abokin zamanka na addini, ka kyautata masa, ko baka son sa, to kai masa adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kaddan kana kin mutum ka ƙi masa adalci. Allah ya ce ku yi adalci, adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka mutanen garin Kaduna da kewaye, muna kira ko muna ba ku shawara, wajibi ne mu malamai da muke isar da saƙon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙo daga gare mu ko da aya guda ne. Idan mu malamai muka hanga muka ga mutumi nan na kirki ne, to wajibi ne mu haska muku mu kuma ba ku shawara domin a samu zaman lafiya. Za mu iya hango abin da ku ba ku hango ba. Manzo Allah yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesan mumini domin shi mumini yana gani da hasken Allah. Wataƙila Allah ya sa mun hango wani abin da ku ba ku gani ba. Ballanta ma na san adalcin Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano ya gama sansanin Najeriya, ba Kaduna ba. Duk wanda ya san waye shi, mutum ne mai yawan kyauta, mutum ne mai yawan tausayi, mutum ne mai son ci gaban matasa. Ya kafa matasa da yawa wanda a yanzu a ƙarƙashin shi sun zama wani abu a Najeriya, ba ma a Kaduna ba, a Najeriya. Wanda akwai wasu daga cikin manya-manyan ma'aikata wanda a ƙarƙashin shi suka kai wannan makami. To haka ake son shugaba, idan ka zo ba ka kafa kanka ba, a'a, ka kafa al'umma. Saboda muna kira ga dukkanin ilahirin jama'a ta jihar Kaduna, ga ɗan takara adali, ga ɗan takara mumini, ga ɗan takara mai kyautata wa al'umma, baya bambance ƙabila, baya bambance addini, musulmai da kirista kowa nashi ne. Mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu 2023 a dangwala ƙuri'a a samun ma jihar Kaduna shugaba na ƙwarai wanda zai kawo mana ci gaba da dawwaman zaman lafiya da kuma kiyaye ainihin haƙƙin al'umma da kuma tsaro. In ya zama shugaba a gare mu, Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano Sanga, to ya zama kuma mu mu zama masu biyayya. Don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanmu wajibi ne mu zama masu biyayya game ga shugabanmu. Annabi na cewa isma'u wa ati'u, ku ji kuma ku yi biyayya. Isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum abdin habashi, ko da an sa muku bawa ɗan Habasha ya zama shine shugaba a gare ku, to ku zama mai biyayya. Kuma shi ɗan adam ajizi ne. Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano zai iya yin kuskure kuma zai iya yin daidai. To muna kira ga dukkan al'ummar Najeriya, idan akwai wanda Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano ya taɓa munanta mai, to ya yi haƙuri. Domin kullu bani adama kaɗɗawun, annabi ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne, ko musulmi ko kirista. Sai ce amma wa khairul qatta'ina at-tawwabuna, mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi kuskure su tuba. To ni a matsayina na ɗaya daga cikin masoya wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano, na ci mai albasa da bakina. In akwai wanda ya taɓa munanta ma, to muna ba da haƙuri, domin ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Annabi Muhammadu shi kaɗai ne 10. A zo a mara mana baya wannan bawan Allah, masoyin ci gaban ƙasa, masoyin ci gaban jihar Kaduna, wanda abin duniya bai dame shi ba. Ba damuwarsa tara abin duniya ba, damuwarsa yaya za a al'umma su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da daidaituwan al'amura. To mu zo mu zama masu biyayya, mazanmu da matayenmu, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu kasance tare da wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano. Mu yi biyayya, mu yi biyayya, mu yi biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu, duk wanda ya ga wani abu daga wurin shugabansa wanda shugaban yayi masa ya bata masa rai, to annabi ya ce falyasbir, to yayi haƙuri. Fa innahu laysa ahadun Yufariqul jama'ata shibran fa yamutu illa maitatal jahiliya. Illa mata maitatal jahiliya. Idan shugabanka ya bata maka rai, ba zagi shi zaka yi ba, ba aibanta shi zaka yi ba, ba mummunan magana zaka faɗa a gare shi ba, ka yi haƙuri kuma ka mai addu'a. Shine wannan koyarwa addinin Musulunci, shine koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira ga dukkanin al'umma na jihar Kaduna, ku fito ku mara mu wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Abdullahi Mai Kano Sanga domin ya jagorance mu, kuma mu taya shi da addu'a. Mu taya shi da addu'a, muna nan ko muna taya shi da addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da wannan kujera a gare shi, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbana ya kalikal awalimi hul bainana bain kulli zalimi wajzi li kulli man ilayna ahsana wajazi anna jazal hasana. اللهم رفعنا الجاد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.